Bayan yin yarjejeniya da kuma yin alƙawarin zuwa ƙarshen watan nan ƙasar Faransa za ta kwashe sojojinta a Nijar. Tuni dai za a iya cewa alƙawari ya cika, kuma Faransa ta cika alƙawarin da ta ɗauka ma sojojin na Nijar. Kamar dai yadda kuke gani nan, tawagar sojojin Faransa ne a yayin da suke ƙoƙarin wato bin hanya ko kuma ficewa daga ƙasar ta Nijar. Tun dai satin da ya gabata ne kimanin sojojin Faransa guda 400 suka fice daga ƙasar ta Nijar, inda suka fara wato haɗa ya nasu ya nasu domin barin ƙasar ta Nijar. Sakamakon wannan yarjejeniya da aka yi ta korar su daga ƙasar ko kuma raba gari da su, wato kawo ƙarshen wato yarjejeniyar da aka yi ta yaƙi da wato masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara. Tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum dai za a iya cewa aka shiga takun saƙa tsakanin ƙawar gidan wato Nijar ɗin Faransa da kuma ita sojojin na Nijar. Nan dai wasu motocin dakon kaya ne da kuma wato kayayyakin masarufi da kuma kayayyakin sojojin na sawa, inda suke kan hanyar su ta ficewa wato daga ƙasar ta Nijar, daga wani yanki da suke da sansani a ƙasar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Jawabi ne dai dangane da ficewar sojojin Nijar ko kuma a ce sojojin Faransa a Nijar, wanda aka yi kiyasin da ana magana soji 1,500, inda kuma bincike ya tabbatar da cewa sojojin da Faransa sun haura 3,500. Sai dai kuma tun a satin da ya gabata ne sojojin na Faransa kimanin 400 suka kama hanyar ficewa, kuma tuni ma sun sauka ƙasarsu ta Faransa. Yanzu haka dai sojojin da suka rage a ƙasar ta Nijar su ne yanzu suke kama hanya domin ficewa daga ƙasar ta Nijar. Duk da yake dai majiyar bata tabbatar da cewa sojojin 3,500 ne na Faransa za su bar Nijar ɗin ba, amma dai akwai alamu da nuni da cewa sojojin da za su bar wato Nijar ɗin na Faransa suna da matuƙar yawa, domin kuwa an ga tireloli maƙare da kayayyaki, kayan sawa da kuma kayayyakinsu na zama na yau da kullum, wanda ake kyautata tsammanin ko mazansu ne wato suke ci gaba da kwashewa. Ya tabbata dai an raba gari tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma uwar gidan tata wato Faransa. Kuma ana ganin idan har Faransa ta kammala ficewa daga Nijar, ta tabbata kenan ƙasar ta Nijar ta sami 'yancin kanta. Abin da ya rage shine buga kuɗin kanta da kuma tafiyar da wasu al'amura da suka shafi wato harkar mulki da kuma gudanarwa da ƙarfin ikonta. Wasu na ganin cewa za a kwana biyu dai kafin ƙasar ta Nijar ta iya samun wannan ƙarfin iko da kuma ƙwarin gwiwa, ma'ana da za ta iya riƙe kanta kuma ta yi wa kanta dukkan abubuwa. Inda dai masharhanta da dama ke nuni da fargabarsu akan cewa Nijar ɗin tana iya wato riƙe kanta ko ba za ta iya ba. Sai dai wasu na ganin cewa haɗin gwiwar da ake yi tsakanin Faransa ɗin da kuma wato sauran ƙasashen su ECOWAS ko kuma ƙungiyoyin ECOWAS zai ci gaba da musguna ma ƙasashe irin su Nijar da Mali da kuma Burkina Faso dalilin bijire ma wancan umarni nasu da suka yi. Sai dai kuma idan ƙungiyoyin sun ci gaba da yin amfani da ƙungiyar da suka kafa ta tsaro, wannan na iya taimaka musu.